Tea guda biyar da suka fi dacewa ma mai ciwon shuga. Kowa ya sani cewa mu a West Africa muna son shan shayi, amma yana da kyau kai mai ciwon shuga ka san wanda suka fi dace maka. Akwai shayi daban-daban da za a iya amfani da shi, amma yau zan yi bayani akan top 5 na shayi wanda sun fi dacewa ma mai ciwon shuga. Na ɗaya shine shayin zobo. Shayin zobo tana da amfani sosai, wato hibiscus tea kenan. Ana kiranta shayin ado don tana tabbatar cewa fatanka ya yi sumulmul, ta yi kyau sosai. Me yasa take yin haka? Don tana da isasshen vitamin C, kuma ku kun san amfanin vitamin C, musamman mata ma. Yawancin mata yanzu suna sayan vitamin C ne su yi amfani da shi. Me yasa ba za a sha shayin zobo a samu vitamin C ɗin ba? Banda haka kuma, cikakken bincike ya nuna cewa ita shayin zobo tana saukar da BP. Wanda suke da damuwan BP, suna shan maganin su, in suna son shayin da zai taimaka BP ya ci gaba da kyau, sai a amfani da shayin zobo. Banda haka kuma, ita shayin zobo tana gyara cholesterol. Kun gan tana da amfani sosai. Na gaba kuma shine green tea. Green tea ma tana da amfani sosai. Ana kiranta antioxidant powerhouse. Kuma muna yi bayani a nan cewa antioxidant wani abu ne da yake yaki da duk abin da zai kawo ma jikinka damage. So ita green tea tana da haka. Banda haka kuma, ita ma tana rage shuga, tana gyara shuga kenan, tana kuma gyara BP. Kaga ita ma tana da amfani sosai. Na gaba kuma shine shayin ginger. Shayin ginger tana da amfani sosai. Tana tabbatar cewa in cikinka ya kumbura ko kana da ɗan damuwa da ciki, in ka yi amfani da shayin ginger, cikinka zai sake. Kuma ita ma tana gyara shuga, tana taimaka insulin ta yi aikinta yadda ya kamata. Banda haka kuma, tana taimaka ma BP. Banda haka kuma, ita ma tana boosting ɗin garkuwar mutum yadda za ka iya yaki da cututtuka. Kagan ita ginger ma tana da amfani sosai. Na gaba kuma shine black tea. Black tea da kowa ya sani, shi ma black tea tana da amfani sosai. Banda gyara shuga, banda taimaka ma BP, banda taimaka ma cholesterol, ita ma tana da antioxidant wanda yake taimaka jiki ya yi yaki da duk abin da zai kawo masa damage. Na ƙarshe kuma shine shayin kanamfari. Kanamfari ma yana da amfani sosai. In baka taɓa amfani da kanamfari ba, ka nema ka yi amfani da shi, don kanamfari tana taimaka ma BP, ma shuga, ma garkuwan jiki, kuma ita ma tana taimaka cewa mutum ya relax, ya samu bacci yadda ya kamata. Don haka a cikin wayannan shayin da na kira su ne top 5 shayi, wanne kake amfani da shi?